أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu ci gaba da tafsiri a cikin Suratul Baqara, inda muka fara karatu da bayani akan wato sifofin munafukai a matsayin kaso na uku, a jama'a ta uku da aka kawo bayanin su a wannan sura ta Baqara a farko-farkonta. Mun yi bayani akan cewa, mun karanta akan cewa su munafukai suna gaya wa musulmi suna tare da su a wajen imani, suna gaya wa kafirai suna tare da su a wajen kafirci, wanda kuma haƙiƙaninsu kafirci ne ba imanin ba. Duk suna yin wannan ne saboda kare waɗansu maslahohinsu. Kuma mun yi bayani akan waɗansu wato mawasafat da kuma sifofi na munafukai. Sannan mun yi bayani akan cewa su munafukai suna yin mu'amara, suna ƙulla makirci domin rusa addinin musulunci, domin lalata aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma muminai waɗanda suka bi tafarkinsa wajen aikin addinin musulunci. A yau za mu tashi akan nukta ta batun mu'amara ta munafukai, mu'amaratul munafiqin, wato mu'amara ko kuma makircin da munafukai suke kullawa. Munafukai sukan kulla makirci, to yaya salon makircin nasu yake? Almunafiquna yushakkiluna akhtara tajammu'in mu'aridin, haisu yanfuzuna bayna sufufil muslimin. Su munafukai su ne mafi haɗarin wato wata jama'a wanda take mu'arada, wanda bata yadda da musulunci ba, wanda take faɗa da musulunci. Mafi wato haɗarin jama'a ita ce jama'ar munafukai. Kuma su munafukan nan wato sun kasance mafi haɗari saboda sun riga sun kutsa suna cikin musulmi, suna tare da su. Wa yastagilluna kulla fursatin litta'amur, saboda kullum suna cikin musulmi, suna sallah da su, suna cikin kasuwanninsu, suna ibada da su, suna yin komai tare da su, da sunan su musulmi ne. To suna ɗaukan wannan dama domin su ƙulla makirci, saboda idan jama'a ba ta kusa da wanda ake son a cutar a makirci, makircin da wuya yi nasara, amma su suna ɗaukan wannan dama ta cewa suna tsakiyar musulmi, suna tare da su. يتحدث القرآن عن تآمر هؤلاء في صدر الإسلام ويذكر نماذج من أعمالهم. Alƙur'ani ya bayyana, wato yana bayyana ta'amur, makircin da waɗannan munafukai suka yi a can farkon musulunci, kuma ya kawo mana misalai na irin ayyukansu na wannan makirci ɗin. Yadhkuru masalan istihanatu haula bi shakhsiyatil mu'minin. Alƙur'ani ya kawo mana misalin yadda suke wulaƙanta shi mutum mumini, suke wulaƙanta su muminai. Suna bayyana cewa, wa bima yuqaddimuhu almu'minun ala qadri taqatihim min sadaqat. Suna wulaƙanta muminai, suna ƙoƙarin ƙasƙanta su, suna rena irin ƙoƙarin da muminai suke yi dangance da abin da suke bayarwa na sadakoki, wanda sau da yawa za a samu musamman a wancan lokaci su muminai marasa ƙarfi ne, ba wanda yake da dukiya illa ƙalilan daga cikinsu. To wanda ba shi da shi yana kawo ɗan iya abin da yake kawowa, Sai suna wato suna sukan su, suna aibata su. Allah ta'ala yana cewa: "Allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqat wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum azabun alim." Waɗanda suke aibata mutawwi'ina, masu yin ƙoƙari, wanda suke yin ƙoƙarin kawo taɗawu'insu daga cikin muminai, suna kawo taɗawu'insu na sadakoki. Wallazina la yajiduna illa juhdahum, suna kuma aibata waɗanda ba sa samun komai, ba sa iya kawo komai a matsayin sadaka ɗin, sai iya abin da suke ƙoƙartawa su kawo. Ma'ana ba dukiya ce da su ba, za su yi ƙoƙari su ɗan samo koyaya ne su kawo wa manzon Allah domin a tara a taimaka wa addini. Fayaskharuna minhum, sai suna izgili da su. Munafukai suna izgili da waɗannan muminai marasa ƙarfi, ba sa kawo komai sai ɗan abin da suka iya kawo wa, ɗan abin da suke iya samu na dukiyarsu, suna izgili da su. Sakhirallahu minhum, to Allah ya yi izgili da waɗannan munafukai. Walahum azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi take jiran su a ranar lahira. Wannan ɗaya daga cikin bayanai wanda suka zo cikin Alƙur'ani na yanda munafukai suke ƙoƙarin su wulaƙanta musulmi, ma'ana su ƙasƙanta matsayin musulmi wajen yin istihza'i da su, wajen yin musu izgili. Wa yattakhizuna ahyanan fi ijtima'atihim as-sirriya qararatin bi sha'ni qat'i musa'adatihim al-maliyya li ashabi rasulillah. Wani lokaci su a zaman maki da suke yi na sirri, munafikan suna ɗaukan matakai, suna yanke shawara na cewa su yanke taimakon da suke baiwa sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su yanke taimakon da suke basu, kuɗin da suke basu, taimakon al'amuran rayuwa da suke basu. Ba dama musulmi na taimakawa musulmi, sai munafukai suke cewa kai mu yanke, mu daina, kar mu ba musulmin nan, har sai sun watse sun bar manzon Allah, sun rabu da risalan manzon Allah. Ayat tana cewa: "Humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu." Su ne masu cewa kada ku yi infaki, kada ku taimaka wa waɗanda suke tare da manzon Allah har sai sun watsi. Walillahi khaza'inus samawati wal ard, amma dukkan wato taskoki na sama, taskoki na cikin sammai da kuma ƙasa duka na Allah ne subhanahu wata'ala. Walakinnal munafiqina la yafqahun, sai dai su munafiqai la yafqahun, ba sa fahimta. Su ba sa fahimta saboda daga cikin karatun da muka yi ajiya mun yi karatu akan cewa su munafiqai yanayinsu, tunaninsu, zukatansu sun canja har sun yadda da abin da su suka ɗauka akan cewa su ne daidai, su ne masu hankali, sauran musulmi sufaha'u ne. Su ɗinnan su ne muslihuna, gyara suke yi ba wato mufsiduna bane, ba barna suke yi ba. To saboda haka walakinnal munafiqina la yafqahun, su munafikai ba sa fahimta, ba sa fahimta cewa ai duka taska ta Allah ce subhanahu wata'ala. Kama yattakhizuna qararat bi ikhrajil mu'minina min al-madina ba'da intiha'il harb wal audati ila al-madina. Kamar kuma yanda a wani yaƙi da aka fita, munafukai suka haɗu suka ce to idan ma mun koma Madina abin da za a yi, za mu kori musulmin nan. Ga yanda ayan take: "La in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minna al-azal." Suka ce lalle in mun koma gida, in mun koma Madina, to mafiya rinjaye a cikinmu za su fitar da makaskanta, mafiya kaskanci a cikinmu. Wal iyaz billah, su munafukai suna cewa su ne mafiya rinjaye, suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da sahabbansa su ne azal. Wal iyaz billah. Wa kanu yatakhallafuna anil jihadi bi mubarriratin mukhtalifa min qabil al inshighal bil hasad masalan. Sun kasance kuma baicin wannan suna ma kaucewa, suna ƙin zuwa jihadi tare da manzon Allah. Idan manzon Allah ya kira ya ce to a shirya a tafi yaƙi, sai a sami munafukai suna kawo hujjoji.
Daban-daban suna neman wato a bar su kar su tafi jihadi, kar su taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suna kawo kamar su batun cewa ai suna cikin aikin gona, ai suna cikin aikin dawo da amfanin su, in sun bari zai lalace, da sauran irin waɗannan abubuwa. Su munafukai suna yin mu'amara, suna dukkan abin da za su iya yi domin su raunata wannan tafiya ta addinin musulunci, su raunata wannan sako na addinin musulunci da kuma al'umman wato musulmi baki ɗayansu. Wa hum ma'a zalika khaifina min al-infidah, min infidahi amrihim wa inkishafi sirrihim. Duk da haka suna jin tsoron bayyanar al'amarinsu, kada sirrinsu ya tonu, kada al'amarinsu ya bayyana. Wannan yana daga cikin sifan munafukai, suna tsoron kada sirrinsu ya bayyana, saboda ba gaskiya suka riƙa ba, ba kuma gaskiya suka ƙunsa a zukatansu ba. Bisababi hadhihi almawaqif al'ada'iyya at-ta'amuriyya, rakkaza al-Qur'anu ala at-tandid bil munafiqin fi mawadi'a adidatin. Saboda irin waɗannan mawaƙif, irin waɗannan matsaya da su munafukai suka ɗauka, abin da suka tsaya a kai, al'ada'iyya na kuma adawa da kuma at-ta'amuriyya, wanda su matsaya ne, wato matakai ne da suka tsaya a kansu na yin mu'amara na ƙulla bakirci ga musulunci. To Alƙur'ani ya wato yana caccakar munafikai, Alƙur'ani yana bayyana munafukai da kuma munayen halayensu da kalmomi masu ƙarfi a wurare daban-daban. Wannan ya zo a cikin Suratul Munafiqin, wannan ya zo a cikin Suratul Tauba, ya zo a wurare daban-daban, kama tadammana Suratul Tauba wal Hashr, kamar yadda Surat Tauba da kuma Suratul Hashri da kuma wasu surori tare da kuma waɗannan ayoyi da suke cikin wannan sura Al-Baqara suka bayyana wato mawaƙif, suka bayyana maganganu masu ƙarfi, masu kaushi akan munafukai, wanda Allah ta'ala ya yi su, wanda Allah ta'ala ya bayyana wa al'umman musulmi domin su gane wato munin munafunci, domin su nisance shi, su roƙi Allah ta'ala ya gyara zukatansu, ma'ana ya tabbatar da zukatansu akan gaskiya da kuma musulunci, ba tare da karkata zuwa ga duk wani abin da yake da wani ko da ɗan launu ko da ɗan wato ɗan shige na munafunci ba, kamar yadda za mu karanta a hadisai nan gaba dangane da akwai yiwuwar mutum ba wai munafiki da istilahin cewa shi ɗin kafiri ne, wato amma a zahiri yana yin musulunci ba, a'a, da istilahin cewa istilahi a'am ba khas ba. Za mu zo mu yi bayanin waɗansu sifofi na munafukai, amma kafin wannan bari mu yi ƙarin haske akan cewa akan khida'ud damir, yaudaran zuciya, yaudaran kai. Su munafukai suna cikin kuskure na cewa su ɗinnan suna bisa daidai, su ɗinnan suna ƙoƙarin su ba musulmi ba ne, amma kuma za su bayyana kansu a matsayin musulmi. Su suna nufin za su yaudari musulmi, alhali suna yaudaran kansu, inda Alƙur'ani yake cewa yukhadi'una Allah wallazina amanu. Su munafiqai, almunafiquna yazunnuna annahum bi amalihim hadha yastati'una an yakhda'u almuslimin wa yumarriru alaihim mu'amaratihim, bainama ha'ula'i yakhda'una anfusahum. Dukan mu'amara da su wato munafikai suke yi, yaudara da suke yi, sun ɗauka cewa za su iya gudanar da wannan mu'amara tasu, suna iya lalata al'amarin musulmi ta hanyar makircinsu, alhali ba su gane ba suna yaudaran kansu. Shi yasa Alqur'ani ya ce wa yukhadi'una Allah wallazina amanu, su suna nufin cewa suna yaudaran Allah. A wannan bayani ne daƙiƙ, saboda shi kullum a lokacin da mutum yake yaudara, abin nan yukhadi mukhada'a, yana matsayin ɓangare biyu, wannan na yaudara, wannan na yaudara. Su a wurinsu munafukai suna ɗauka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaudaran mutane yayi domin ya iso ga wannan matsayi da yake da'awar cewa shi annabi ne. Ya yaudari mutane ne marasa kaifin fahimta, Mutane waɗanda ba su da basira domin yayi iko a kansu, sun ɗauka haka, saboda haka su ma bari su yaudari manzon Allah, bari su yaudari Allah subhanahu wa ta'ala. Taba'an ba wanda zai iya yaudaran Allah in mutum ya yadda cewa Allah shine Rabbul Izzati, wanda yake da sifofi irin na al-ilmul mutlaq, ya san duk abin da ake yi, to mutum ba zai iya yaudaran Allah ba. Amma da yake ba imani ne da munafukai ba, ai ko faɗar da suka yi cewa idan mun koma Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minna al-adhall, la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Ko cewa da suka yi a wannan yaƙin, suka ce idan sun koma Madina, al-a'azzu, mafiya rinjaye, suna nufin su kansu, lalle za su fitar da al'azal, wanda su ne suka fi wato abun nan kaskanci a cikin Madina, suna nufin manzon Allah. Wannan magana tasu sai suka ɗauka kamar Allah ba zai bayyana ta ba. To wannan shine suna yaudaran kansu ne, amma ba sa fahimta. To wannan yana daga cikin sifofinsu waɗanda suka mai da al'amarinsu babu nasara a cikinsa ko kaɗan, babu fa'ida a cikinsa, amma da yake zukatansu sun rufe akan ba sa iya tashhisin abin da yake daidai, suka ci gaba da yaudara ɗin, kuma wannan ya zanto sifansu da ba za su iya rabuwa da ita ba. La yumkinu li ahadin an yakhda Allah tab'an, li'annahu subhanahu alimun bil jahri wa ma yakhfa. Babu wanda yake iya yaudaran Allah kamar yadda muka faɗa, domin Allah shine masanin jahar, shine masanin abin da yake bayyane da kuma abin da yake ɓoye. Saboda haka idan an ce yukhadi'una Allah, abin da ake nufi da shi shine suna yaudaran manzon Allah da kuma muminai. Idan ma sun ɗauka suna yaudaran Allah, to wannan kuma tsantsan wato kafircin nasu shi yake bayyana kansa. Amma idan suka ce suna yaudaran Allah, an yi bayanin cewa suna yaudaran Allah, a nan ana nufin cewa suna yaudaran manzon Allah da kuma muminai. Li'anna man yakhda'u ar-rasul wal mu'minin faka'annahu khada Allah. Saboda duk wanda yake yaudaran Allah, ai ma'ana duk wanda yake yaudaran manzon Allah da muminai, kamar ya yaudari Allah ne, domin a wurare daban-daban da yawa Allah ta'ala ya ambaci manzonsa da girmamawa, inda ya kawo ya ambaci Allah ya ambaci manzon Allah, ko ya ambaci Allah ya ambaci muminai. Duk wannan ya zo a cikin Alkur'ani domin girmama manzon Allah ɗin da kuma muminai ɗin. Saboda haka wanda ya yaudari Allah, ma'ana ya yaudari manzon Allah da kuma muminai. Wannan sifa ta munafukai tana bayyana matsalar da suke da ita a damir ɗinsu, matsalar da suke da ita a cikin zuciyarsu. Mutum yana yaudaran damir ɗinsa. Damir shine zuciya wanda take cewa mutum lalle wannan abun da kai ba daidai ba ne. Duk abin da mutum zai ji a ransa cewa a wannan abun da na yi ba daidai ba ne, to wannan yana nufin shine damir, shi ake kiran damir wal wijdan. Mutum yana yaudaran damir ɗinsa da wijdan ɗinsa, domin shi damir yana gaya mutum gaskiya. Munafukai damir ɗinsu, zuciyarsu mai gaya musu gaskiya, mai gaya musu mai kyau da mummuna, tana gaya musu cewa ba ku da gaskiya, kuna kafirai, amma kuma kuna bayyana kanku a matsayin musulmi. Amma sai su yi ƙoƙari sai su lulluɓe wannan kira daga ciki, daga zuciya, kiran da ake yi musu, sai su rufe ta da son zuciyarsu. Wannan kuwa shine babban alama na cewa sun yaudari kansu. A matsala ta abunan nifaq, za mu yi magana akan faɗin ma'anar nifaq. Mun karanta ayoyi wanda suka yi magana akan munafunci. Munafunci yana da faɗi a wajen mafhuminsa, ma'anansa. Annifaqu fi mafhumihi al-khas sifatu ulaika alladhina yuzhiruna al-islam wa yubtinuna al-kufr. Munafunci a ainihin ma'anarsa, mafhuminsa na wato keɓantacce, wanda muka karanto yanzu kai tsaye a cikin ayoyin Alƙur'ani, Sifa ce na mutanen da suka bayyana musulunci, su suna bayyana musulunci a matsayin su musulmi ne, amma suna ƙunshe da kafirci a zukatansu. Wannan shine asalin ma'anan nifaq. Nifaq dai daga cikin ma'anoninsa a cikin lugha shine wato istitar, wato lulluɓe abu. Su yanzu sun lulluɓe haƙiƙaninsu na cewa su kafirai ne, sai suka lulluɓe shi da lulluɓin musulunci, suka ce su musulmi ne. Duk inda mutum zai lulluɓe haƙiƙanin abin da yake ciki, amma kuma ya yi me? Ya bayyana akasinsa domin cutarwa, wannan shine nifaq. Wannan zai iya kawo mu akan bahasi akan batun taƙiyya, wanda ake cewa ake danganta wa mabiya masabar Ahlul Baiti Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana cewa munafunci ne. Taƙiyya ba munafunci bace. Nifaq shine mutum ya bayyana mai kyau ya ɓoye mummuna, mutum ya bayyana imani ya ɓoye kafirci. Taƙiyya kuma akasin wannan ne baki ɗaya. Mutum ya ɓoye mai kyau saboda tsoron bayyana shi, ya bayyana mummuna. Kai hatta mutum zai iya ɓoye imani ya bayyana kafirci. Idan mun zo bahasi a kansa insha Allah duk wannan zai zo. Wannan na ambata ne saboda gashi mun ce nifaq shine mutum ya bayyana abin da yake mai kyau, ya bayyana musulunci, ya bayyana abin da yake mai kyau, ya ɓoye abin da yake mummuna. Ita taƙiyya akasin wannan ne. Insha Allah za mu zo mu yi bayani, kamar yadda kuma bisa haƙiƙa malamai da yawa suna bayani akan taƙiyya, suna bayani akan al'amura da yawa waɗanda ake magana akan mashabar Ahlul Baiti ko mabiya mashabar Ahlul Baiti Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dukkan wanda yake karatu ko tafsirin Alƙur'ani ko kuma buhus na musulunci, lokaci-lokaci bayani zai zo dangane da abubuwa waɗanda imma dai ba a fahimce su ba daga cikin aƙidu na mashabar Ahlul Baiti Muhammad, na Shi'atu Ali Muhammad, ko kuma ana wato ƙoƙarin ɓata ainihin haƙiƙaninsu. To bahasi na zuwa lokaci zuwa lokaci. Mu ma insha Allah idan lokaci yayi za mu yi bahasi akan shi taƙiyya ɗin. Ala ayyi hal, nifaq al-khas, mafhuminsa al-khas yana nufin bayyana musulunci da ɓoye kafirci. Lakinnan nifaq lahu ma'anan amin, lahu ma'anan amun wasi'un yashmulu kulla izdiwajiyyatin bayna zahiri wal batin. Amma fa munafunci, an-nifaq, yana da wata ma'ana game, wata ma'ana babba mai faɗi, wanda ta tattare, ta haɗa da dukkan izdiwajiyya, dukkan wato rabuwa biyu, baina zahiri wal batin, duk inda zahirin mutum da baɗininsa, abin da yake aikatawa a fili ko abin da yake faɗa a fili da kuma abin da ya ƙunsa a zuciyarsa suka rabu. To yana abin nan, ma'anan nifaq tana haɗawa da waɗannan al'amura da irin wannan yanayi. Wa kullu iftiraqin bainal qawli wal amal, da kuma dukkan rabuwa tsakanin zance da aiki. Wannan al'amari ne mai muhimmancin gaske. Idan mutum zancensa shine kaza, ga abun da nake yi ko kuma ga abun da ya kamata in yi, wannan shine matsayata, a aikace kuma ba haka ba. To wannan nitaq na bayanin nifaq mai faɗi ya haɗa da waɗannan. Min huna qad yujadu fi qalbil mu'mini ba'du ma nusammihi khuyutun nifaq. Saboda haka ne yana iya samuwa, ana iya samu a cikin zuciyar mumini, mutum mumini ne, amma ana iya samun abin da muna iya kiransa da wato layukan nifaq ko kuma alamomin nifaq. Fil hadisin nabawi, an rawaito a cikin wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an rawaito cewa ya faɗa, ya ce: "Salasun man kunna fihi kana munafiqan." Abubuwa guda uku, Duk wanda suke a tattare da shi, kana munafiqan, shi ɗin nan munafiki ne. Wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim, ko da ko yayi azumi, yayi sallah, yayi da'awar cewa shi ɗin nan musulmi ne. Man iza, to ga sanan zai ambato mana su abubuwa guda uku waɗanda idan akwai su duka a tattare da mutum, to ya zamanto shi ɗin nan munafiki ne, ko da yana sallah, yana azumi, yana da'awar musulunci. Man idza tumina khan, mutumin da idan aka bashi amana sai ya ci amana. Wa iza haddasa kazab, idan kuma yayi zance, yayi magana, sai yayi ƙarya. Wa iza wa'ada akhlaf, idan kuma yayi alƙawari sai ya saba alƙawari. Wani hadisi ya zo shigen wannan hadisi ɗin, amma ya ambaci alkhisal ɗin guda huɗu, ya ambaci abubuwan guda huɗu, kamar yadda nan kuma guda uku ne, a can ya ambaci guda huɗu. Anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an ruwaito daga gare shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa ya ce, an ce manzon Allah ya faɗi wannan magana: arba'un man kunna fihi fa huwa munafiq. Abubuwa guda huɗu duk wanda suka kasance a tare da shi, to shi munafiki ne. A wata riwaya sai aka ce kana munafiqan khalisan. An ce a wata riwaya kuma manzon Allah cewa yayi abubuwa guda huɗu duk wanda suka kasance a tattare da shi yana da waɗannan abubuwa, to shi munafiki ne khalisan, cikakke munafiki ne zalla. Wa in kanat fihi wahidatun minhunna, idan kuma akwai guda ɗaya daga cikinsu a tattare da mutum, kanat fihi khuslatun minan nifaq hatta yada'aha, to lalle akwai wata ɗabi'a ta munafunci a tare da shi har sai ya bar wannan ɗabi'a ɗin. To ga abubuwan nan guda huɗu. Man idza haddasa kazab, wanda idan yayi magana, in yayi zance sai yayi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlaf, idan yayi alƙawari ya saba alƙawarin da yayi. Yayi alƙawari zai yi kaza, sai ya zo ya saba alƙawarin. Alƙawari yana da girma, ƙarya mummunan abu ne, gaskiya tana da girma, cika alƙawari yana da girma. Wa iza ahada ghadar, idan kuma ya ƙulla yarjejeniya, nan ma wani alƙawari, wannan yana faruwa ne tsakanin abin da ya shafi zaman lafiya, abin da ya shafi in akwai faɗa tsakanin jama'a da jama'a, ya zanto an yi alƙawarin hudna, an yi alƙawarin kowa ba zai taɓa ɗan uwansa ba. Ana cikin wannan alƙawari ɗin shi kuma sai mutum ya zagayo ya kawo hari ya kashe wani daga cikin waɗanda aka yi alkawari da su akan cewa ba za su taɓa juna ba, ana cikin zaman lafiya. To shine gadar, shine yayi gadaru kenan. Idan ya karya irin wannan yarjejeniya ta zaman lafiya ɗin, yarjejeniya na kare rayuka da kuma dukiyoyi da kuma wato lafiya, shine yayi gadar. Duk wanda ya wannan yana da husla ta nifaq. Duk wanda ya wannan yana da wani wato wata sifa ta munafunci. Wa iza khasama fajar, idan kuma yayi husuma, in jayayya ta kama shi da wani, fajara, sai yayi fajirci. Ba zai tsaya kan wato ba zai mutunta abokin jayayyansa ba, ba zai mutunta kalamai da wanda abin da ya kamata faɗa wajen jayayya ba, saboda jayayya hujja ne da hujja. Kowa na ƙoƙarin bayyana haƙiƙanin yadda al'amari yake saɓanin yadda abokin zancensa ko abokin husumansa yake faɗa. To idan mutum ya yi fajirci a ciki, akwai husla ce daga wato hisal na munafunci, sifa ce daga sifofin munafunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan riwaya yana cewa duk wanda yake da waɗannan guda huɗu ɗin baki ɗaya ya zama munafiki khalisan, cikakken munafiki, wal iyaz billah. Allah kare al'umman musulmi baki ɗaya daga waɗannan khisal munana.
Allah ya kare al'umman musulmi baki ɗaya daga munafunci, wato daga nifaq. A dangane da batun sifofin nifaq da kuma al'amura da suke cikin al'amarin munafunci, za mu ɗan ƙara karanta riwayoyi. Al'imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yana bayanin riya a matsayin wani mummunan alama na munafunci, inda yake cewa, kamar yadda aka ruwaito, ya ce: "Arriya'u shajaratun la tusmiru illa shirka al-khafi wa asluha an-nifaq." Yace riya shajaratun, bishiya ce, la tusmiru, ba ta yin ‘ya'ya, illa shirkal khafi, duk ‘ya'yan da ta yi to shirka ne ɓoyayye. Shirkul khafi, shirkul jali, bayyanannen shirka shine shirkan da mutum zai riƙi wani abun bauta kai tsaye, ko sassaƙa yayi, ko itace ne, ko dutse ne, ko mutum ne, amma kai tsaye wani abun bauta da sunan shi ɗin Allah ne abun bauta a gare shi. Shirkul khafi, shi riya ɗin yana cikin abin da ake kira shirkul khafi, shirka ɓoyayye. Shi mutum yayin da ya yi riya, idan ya yi abu, aiki ne ya yi, sallah ne mutum ya zo ya yi ta da kyau saboda a ga yana yin sallah mai kyau. To waye ne wannan wanda ake son, ko shi wanda yake son ya ga ya yi sallah da kyau ɗin? Ai ba Allah ne yake nufin cewa ya ga sallan ta yi kyau ba, yana nufin ko wani mai gidansa ko waye wanda yake ganin idan ya yi sallah mai kyau haka ɗin zai amfane shi. To wannan ɗin saboda shi ya yi wannan sallah ɗin, saboda haka ya yi shirka. Wannan shirka ana ce mata shirkul khafi. Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam sai ke cewa riya bishiya ce wanda ba ta yin ‘ya'ya illa a shirkal khafi, sai shirka wanda yake ɓoye. Wa asluha annifaq, kuma asalinta, asalin wato ita riya ɗin, saboda ai an ce arriya'u shajaratun, saboda haka asalin ita wannan bishiya ɗin annifaq, tushenta shine annifaq, munafunci. Idan mutum yana da imani mai tsafta wanda ya yadda da Allah, babu rashin yadda da Allah, ya yi imani da Allah, babu rashin imani da Allah, in wannan ya zama khalis, cikakke, mai tsafta, to me yasa zai yi wani abu saboda wani ya gani ya ce yayi? Nan maganan take, shi yasa ya ce wa asluha annifaq, kuma tushen wannan bishiya ta riya ɗin, tushenta shine munafunci, wal iyaz billah. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam ya yi bayanai masu yawa dangane da nifaq. Daga cikin bayanan da ya yi, akwai wannan bayanin da ya yi a cikin wata huɗubarsa wanda aka kawo ta a cikin Nahjul Balagha. Ɓangaren huɗubar, za mu kawo ɓangaren huɗubar inda aka yi maganan munafunci. An rawaito cewa Amirul Mu'minina ya ce: "Usikum ibadallahi bittaqwa, usikum ibadallahi bitaqwallah." Ya ku bayin Allah, ina muku wasici da ku ji tsoron Allah, ina muku wasici da jin tsoron Allah. Wa uhadhdhirukum ahlan nifaq, ina muku kashedi, ina muku gargaɗi, ku yi hankali da ahlun nifaq, ku yi hankali da mutanen munafunci, wato ma'ana da munafukai. Fa innahum ad-dalluna al-mudillun wazzalluna al-muzillun, saboda su munafukai dalluna ne, batattu ne, kuma masu batarwa. Su kuma zalluna ne, waɗanda suka zame ne, wato suka fada cikin haɗau, cikin laifi, kuma muzilluna, masu zamar da mutane su jefa su cikin sabo. Yatalawwanuna alwanan wa yaftannuna iftinanan, Su yatalawwanun, su suna nan suna talawun, su zo ta fuskoki daban-daban, magana daban-daban, ba sa magana guda ɗaya su tsaya kanta. A'a, suna magana ta fuskoki daban-daban domin yaudararsu da gudanar da yaudararsu. Wa yaftannuna iftinanan, kuma suna kawo wato funun, nau'o'i daban-daban daban-daban na magana da suluk saboda makirci. Suna kawo nau'o'i daban-daban na magana da kuma halayyansu, yau wannan, gobe wannan, duka saboda makircinsu. Wa ya'midunakum bi kulli imad, suna ƙoƙarin kafa ku akan ra'ayinsu, suna ƙoƙarin tabbatar da ku akan son zuciyansu idan kun kaucewa, idan sun kawo son zuciyansu, in sun kawo abun da ba daidai ba saboda yaudararsu, ba ku yadda da shi ba, za su kawo hujjoji daban-daban, za su kawo wato kulli imad. Imad shine jam'in wato imad ko kuma a'amida, wato kaman tushen gini ko kuma turakun gini wanda su ne suke ƙarfafa gini. Sai Imam alaihi salatu wassalam ya yi tashbihi da wannan don nuna cewa munafukai suna ƙoƙari suna kawo dukkan abin da za su iya kawowa na maganganu domin su tabbatar da mutane akan ra'ayinsu wanda ba shine daidai ba. Wa yarsudunakum bi kulli mirsad, suna nan a kowace irin madakata inda za su mai da hankali, inda za su iya bauɗar da ku daga abin da kuke kai na hanya madaidaiciya, su komar da ku akan ra'ayinsu. Duk wani, wato duk wani hanya, duk wata madakata ba za su batta ba, suna zama a wurin domin su kau da ku. Qulubuhum dawiyatun, zukatansu suna cikin rashin lafiya, ai dawiyatun ai maridatun, cuta ne a cikin zukatan nasu. Wasifahuhum naqiyatun, fuskokinsu kuma garau suke. Saboda haka in ka ji zancen su, in ka kalli fiskansu, sai ka yi sha'awan yadda suke, amma zukatansu suna ƙunshe da ciwo da kuma khida da yaudara ɗin. Yamshuna al-khafa wa yadibbuna ad-darra, su yamshuna al-khafa, tafiyansu suna yi ne sannu-sannu, a ɓoye suke abinsu, amma wa yadibbuna ad-darra, suna sako ciwo, saboda yadda ciwo yake tafiya yake rarrafawa ya shiga cikin ɗan adam, haka nan su ma suke kaman rarrafawa su shigar da cutarwa cikin al'ummar musulmi. Wasfuhum dawa'un wa qawluhum shifa'un wa fi'luhum ad-da'ul aya. Wasfuhum, sifansu, zahirinsu, zahirin aikinsu, dawa'un, magani ne, wa qawluhum, zancensu, shifa'un, waraka ne, wa fi'luhum, amma haƙiƙanin aikin da suke yi kuma shine adda'ul aya, ciwo ne wanda ya gagari likitoci. Su zahirinsu a maganansu da yanda zahirin jikinsu yanda suke fitowa su bayyana duka waraka ce, lafiya ne, amma aikinsu kuma wanda yake ɓoye ciwo ne wanda ya gagari likitoci. Likitoci sun kasa magance shi, ma'ana ciwon da ba shi da magani. Hasadatun raha, su ɗinnan masu hasada ne ga raha, sauƙi. In sun ga sauƙi tattare da bayin Allah, sauƙin rayuwa, babu wahala, su suna hasada ga wannan. Wa mu'akkidul bala, idan sun ga wani bala'i koya yake dangane da muminai, sai su kambama shi, su ƙarfafa shi, su yawaita shi. In ƙarami ne su ce babba ne, in kaɗan ne su ce mai yawa ne. Wa muqnitur raja, kuma su suna yi wa mutane, suna magana irin wanda za su sa mutane su ɗebe ƙauna, su sa wa mutane su yanke arraja, tsammani. Su ba ƙoƙarin sa wa mutane kyakkyawan fata a cikin al'amura suke yi ba, su suna ƙoƙarin sanya wa mutane yankewar ƙauna a cikin al'amura na, wato cikin alheri.
Lahum bi kulli tariqin sari', su a dukkan hanya za ka sami wanda ya halaka a dalilinsu. Asari wanda ya faɗi ko wanda ya mutu. A dukkan hanya kana samun wanda ya zamanto yaudararsu ta cutar da shi, ta hallakar da shi. Wa ila kulli qalbin shafi', kuma su za ga cewa su ga kowace zuciya suna da mai ceto, saboda su suna, kowace zuciya suna ƙoƙarin su ja hankalinta ta zama mai yadda da abin da suke yi, mai taimakawa abin da suke yi. Wa ila kulli shajwin dumu, kuma dukkan kowane baƙin ciki suna da hawayen da za su zubar masa. Ma'ana su duk wani baƙin ciki su a shirye suke za su bayyana baƙin cikinsu, za su zubar da hawaye domin sa. Wa yataqaraduna sana wa yataraqabuna aljaza, su munafukai suna wato bin juna bashin yabo. Ma'ana wannan zai yi aiki, wato wannan zai yaba wancan domin wancan ma yaba wannan. Saboda haka kowa idan ya yaba wa ɗan uwansa, ya yaba wa ɗan uwan nasa ne a matsayin ya ba da bashi, za a biya masa bashinsa, shi ma za a yaba masa. Wa yataraqabuna aljaza, suna jiran koyaushe, kowannensu yana jiran sakamako. Wannan ya yi wa wancan, tofa yana jiran shi wancan ya yi masa. Kenan duka abin ba don Allah ba ne. Wajen yabo ya taƙaraduna, suna ɗaukan yabo ga juna a matsayin bashi, wannan ya yi wa wannan, wannan ya yi wa wannan. Sannan suna jira, suna dakon kullum sakamakon da za a yi musu. In sa'alu alhafu, in suka roƙi abu suna matsawa, alhafu, suna matsawa in sun roƙi wani abu na alheri. Wa in azalu kashafu, amma idan kuma suka wato suka aibata, in suka ga alheri wajen mutum suka nemi alherin suna matsawa. Idan suka ga wani aibi suka aibata mutum, to suna kashafu, suna ƙoƙarin sai sun yaye masa abin da Allah ta'ala ya lulluɓe masa wato na laifukansa. Suna ƙoƙarin sai an sun tozarta shi idan har sun ga abun wato zargi ga mutum, to kashafu. Wa in hakamu asrafu, in suka yi hukunci asrafu, sai su yi wato su wuce gona da iri, su wuce haddi a cikin zalunci, ba za su yi daidai ba. Qad a'addu li kulli haqqin batila, sun shirya, sun tanadi, sun yi tanadi wa kowane gaskiya, sun yi masa tanadin bata. Duk wani abu na gaskiya sun masa tanadin wani abu a madadinsa, sun yi tanadin bata. Wali kulli qa'imin ma'ila, sun yi tanadi wa duk wani abu miƙaƙƙe, sun masa tanadin abin da zai kautar da shi ya bata shi. Wali kulli hayyin qatilan, sun yi tanadi wa duk wani abu rayayye wanda yake tafiya daidai, sun masa tanadin qatilan, abin da zai kashe shi ya lalata shi. Wali kulli babin miftahan, sun yi tanadi wa kowane ƙofa rufaffe, sun masa tanadin mabuɗi. A dukka wata fitina, duk wani abu wanda bai kamata ya bayyana ba ko bai kamata ya faru ba, wanda yake rufe, Allah ta'ala ya rufe shi, to sun masa tanadin miftah, mabuɗi. Wali kulli lailin misbahan, kuma sun yi tanadi wa dukkan wani dare, sun masa tanadin wato fitila. Sun yi tanadin bayyana abin da Allah ya ɓoye, saboda duk fitinan da Allah ta'ala ya lulluɓe ta ya ɓoye ta, su sun yi tanadin fitilan da za su bayyana wannan abin da Allah ta'ala ya ɓoye. Yatawassaluna ila tama'i bil ya'as liyuqimu bihi aswaqahum wa yunfiqu bihi a'laqahum. Yatawassaluna, suna yin ƙoƙari, suna ƙoƙarin su ɗauki hanyar su yi amfani da al-ya'su, cewa su sun ɗebe ƙauna daga duniya, su sun yi zuhudu a duniya, su ba ruwansu da abin duniya, bayyana kansu a wannan matsayi, suna ɗaukansa hanya izuwa ga kwaɗayinsu.
Liyuqimu bihi aswaqahum, domin su tabbatar da wato kasuwanninsu. Suna gwada cewa su ɗinnan zuhadu ne, su ɗinnan abin duniya bai dame su ba, amma suna yin haka domin su kai ga biyan bukatansu na abin duniya. Wa yunaffi'u bihi a'laqahum, kuma suna bin wannan hanyar ya'as ɗin, suna nuna cewa ba ruwansu da abin duniya ɗin domin su ƙarfafi wato manyan abubuwa da suke da ƙima a wurinsu. Ma'ana suna bin waɗannan hanyoyi domin irin ƙulle-ƙullensu, domin irin makirce-makircensu su kai ga matsayin sun zayyana su, sun kai matsayin da suke buƙata. Yaquluna fayushabbihuna, suna magana sai suna kawo shubuhohi da kuma shakka. In suna zance suna rikitar da zancen, suna ƙoƙarin kawo rikitarwa a cikin zance. Wa yasifuna fayumawwihun, suna sifanta al'amura sai suna gauraya gaskiya da ƙarya, suna yin tamwih, suna rufe, maimakon su bayyana abu sai suna, maimakon su kawo abu a bayyane sai suna kawo shi a karkace yadda gaskiya ba za ta iya rabuwa da ƙarya ba. Qad hawwanu tariqa wa adla'ul madiqa, sun sauƙaƙa hanya, ma'ana abin da yake da nisa sun yi ƙoƙarin kawo shi kusa, abin da bisa ɗabi'arsa abu ne mai nisa baya samuwa da sauƙi sai su mai da shi kusa, abin da yake kusa sai su mai da shi nesa. Wa adla'ul madiqa, sannan kuma al-madiq kunci, inda kunci yake sai suka ƙarfafa kuncin, maimakon a nemi hanyar warware kuncin sai suka ƙarfafa kuncin, ya zamanto yayi kamari. Fahum lumatu shaitan, su jama'ar shaitan ne, wa humatun niran, sannan su ɗinnan makamashin wuta ne. Wato su ɗinnan lumatu shaitan sun zama hizbu shaitan, jama'an shaitan. Wa humatun niran sun zama haɗabu, sun zama abun hura wuta ce, wato abun hura wuta, abun da wuta take ci. Ula'ika hizbu shaitan, ala inna hizbai shaitani humul khasirun. Wa'annan fa su ne hizbu shaitan, su ne jama'ar shaitan. Ku saurara, lalle jama'an shaitan su ne khasirun, su ne suke yin hasara. Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam a cikin wannan wato huɗuba da aka danganta zuwa gare shi ya kawo abubuwa masu yawa masu ban tsoro dangance da al'amarin nifaq. Waɗannan abubuwa muna karanta su domin Allah cikin ikonsa ya sa zukatanmu su faɗaka su ji tsoron al'amarin nifaq. Na'am, su waɗanda suka kasance munafiqun, ai aya ta kawo mana su ne waɗanda suka ce sun yi imani, mun yi imani, amma in sun je wajen kafirai su ce a'a, mun kasance muna yin istihza'i ne, muna nan tare da ku. Saboda haka ba cewa ake yi abin da ake tsoratarwa mutane yanzu shine su kafirai ne ba. A'a, ɗaya fuskan ma'anan nifaq ɗin wanda yake ma'ana am ba ma'ana khas ba, ma'ana wanda take gamammiya ba ma'ana keɓantacciya ba. Wancan nifaq ɗin na asali shine ƙarƙashin ma'ana keɓantacciya, wanda mutum shi ɗin kafiri ne amma kuma yana cewa shi musulmi. Wannan kuma ma'ana gamammiya, ma'ana am, ita ce ma'anar da take har mumini, Allah ya kare mumini baki ɗayansu, mumini yana iya samun wata husla daga cikin khisal, wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un munafunci, wanda har muka ji a wancan hadisi wanda muka karanta inda aka ce manzon Allah ya ce in mutum yana da dukkan waɗannan khisal ɗin, idan yana da wato na farko idan yayi magana yayi ƙarya, na biyu idan yayi alƙawari ya karya alƙawari, na uku idan aka wato bashi amana ya ci amana, na huɗu idan yayi wato mu'ahada, Idan ya yi alkawari da mutanen da yake matsayin ko rashin, yana matsayin gaba da su, yana matsayin yaƙi da su, aka yi alkawarin kare jina ne da kuma kayan rayuka, sai gadara ya zo ya yi gadar. Gadar shine ya biyo ya kashe mutum a ɓoye bayan an yi alkawari. Sannan idan ya yi husuma fajara, sai ya yi fajirci. Da kuma ɗaya hadisin wanda ya zo da sifofi guda uku. Duk waɗannan suna matsayin abun ban tsoro ga duk mutum, saboda an ce mumini yana iya samun su. Yana nan yana sallah, yana mumini, ba kafiri ba ne, amma abun tsoro ne, yana iya samun ɗaya daga cikinsu. Idan za mu ɗauki misali, in mutum ya yi magana ya yi ƙarya, ƙarya, to yanzu sau nawa ne ake yin ƙarya? Ƙarya yana daga cikin mafi munin abubuwa. Ƙarya amma ta yi sauƙi a wajen mutane. Mutum baya buƙatan ya ce idan ya ji abubuwa sai ya hangi wani, a'a. Idan waɗannan riwayoyi da muke karantawa, hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ake ruwaitowa daga gare su, waɗannan hadisai abun gargaɗi ne ga dukkan wanda ya imani. Kullum mutum ya ɗauki Alƙur'ani mai girma, wanda shi shiriya ne, mutum ya kalli shi kansa, zai kalla akan cewa, ya rabbal alamin, na ɗauki Alƙur'ani a matsayin shiriya ko ban ɗauki Alƙur'ani a matsayin shiriya ba? Imam Amirul Mu'minin a Khutbatul Muttaqin ya sifanta, kamar yadda aka ruwaito cikin huɗuba ɗin, ya sifanta masu tsoron Allah da cewa da sifofi da yawa, sai ya kawo cewa a cikin dare suna miƙewa suna yin sallah, suna sallan dare, suna neman kusantar Ubangiji, suna karanta Alƙur'ani. In sun zo kan aya mai magana kan aljanna da ni'imominta, sai su ji kaman ga sunan a cikin aljanna ɗin. In sun karanta aya wanda take abin nan bayanin wuta, tana bayyana abun tsoro na azaban Allah, sai su ji kamar ga sunan cikin azaba ɗin, sai su firgita su ji tsoro. Saboda haka, ya jama'a masu sauraro, bayani akan nifaq, bayani akan munafunci da kuma khisal, wato abin nan alamu na abin nan na nifaq da kuma wato ɗabi'u ko kuma sifofi ma'ana na nifaq, abu ne mai ban tsoro. Dukkan wani wanda yake cikin ahlul Islam wajibi ne ya ji tsoron wannan, ya yi ƙoƙari ya kiyaye, ya ga cewa waɗannan sifofi da manzon Allah da alayen manzon Allah suka sifanta nifaq da shi, ya nisanci waɗannan sifofi. Kuma wajibi ne mu yi tawassuli da manzon Allah da alayen manzon Allah domin nema mu kai ga shari'a, mu kai ga tsoron Allah. Za mu dakata a nan a wannan karatu da muke yi dangane da sifofin munafiqun. Insha Allah sai kuma gobe za mu ɗora akan wannan. Ya Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka, muna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen gidan manzon Allah tsarkaka. Ya rabbal alamin, ka tausaya mana, ka tsarkake mana imaninmu, mu zamanto muminai mukhlisai. Kada ya zamanto ko akwai husla ɗaya ko sifa ɗaya ta munafunci, ya Allah, kada ka batta a zukatanmu don darajar manzon Allah da alayen manzon Allah. Ya Allah madaukakin sarki, ka sa abin da muke karantawa a cikin Alƙur'ani, kowannenmu da mai karantawa da wanda yake sauraro ya ji cewa shi ake yi wa wa'azi. Kuma ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka, muna tawassuli da manzonka da alayensa, ka sauƙaƙe mana komawa gare ka wajen al'amuranmu. Ya Allah madaukakin sarki, kada ka baiwa shaiɗani dama ya tare mu, ya zauna mana bilmirsad, ya zauna a madakata, ya tare mana hanyar isa zuwa gare ka da kuma biyayya gare ka. Albarkan manzon Allah da alayen manzon Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.